Dole ibada da da'a, sabawa Allah da biyayya ga Allah ba sa haɗuwa, ɗaya yake zama ya bar ɗaya. Kenan wannan nukta ce mai muhimmanci. Ko kuma kaga ka zo azumi wai ƙara son waƙoƙi ma kake. Da akwai mutumin da in ana cikin azumi babban abin da yake burge shi waƙa. Ko kuma kaga ka zo azumi a babban abin da yake burge ka ka dinga sabko filmuka na banza da wuri na batsa. Ko kuma kaga ka zo azumi jira kake a ƙare azumi ana gobe sallah da akwai wani mawaƙi daga Najeriya ko daga Niamey ko daga ina ne zai zo ya yi suwa. Wannan tabbas da akwai naqsu a wannan azumin da kai. Wannan kenan azumi yana sa mutum tsoron Allah. Tsoron Allah shine yana tabbatar da ka samu tsoron Allah. Tsoron Allah shine ka aikata abin da aka umarce ka, ka bar abin da aka hana ka. Na farko, sannan tsoron Allah wasiyya ce ta Allah game da al'umma na farko wanda suke gabanin wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma wasiyya ce ta al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wasiyya ce a ko ina kana iya yin ta. Shi ita ce garkuwar da za ta sanya ka zamto mumuni na ƙwarai, musulmi na ƙwarai, tsoron Allah. Sannan 'yan uwa, tsoron Allah shine mahuta ta komai. Sannan 'yan uwa, wani zai iya cewa to ni na riga azumi ya riga ya huce da kusakurai da sauransu, da akwai wata garaɓasa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bayyana. Kafin haka, dawwama akan ayyuka yana daga cikin abin da muka yi magana akan shi. Dawwama akan ayyuka shine mafi soyuwa a gurin Allah. Ka dawwama akan aiki komun ƙarancin shi. Sallah ta dare, kaka ce qiyamul layl he wani azumi. La, ka samu ka dinga yi ko da raka'a uku ce. Biyu wutirinka, shafa'inka, ɗaya wutirinka. Ka dinga yi ko da raka'a uku ce kafin ka kwanta. Ba dole ba sai ka yi doguwar kira'a. Sannan kuma hallo azumi na nafilfilu kala-kala da akwai su. Sannan kuma hallo karatun Alkur'ani da zuwa majalisi na ilimi ka ci gaba. Taimako, sadaka, kamawa addini ka ci gaba. Ziyara ta manya da malamai da magabata ka ci gaba. Sannan kuma a ƙarshe shine wata garaɓasa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bayyana, ya ce dukkanin mutumin da ya azumci watan Ramadana kwana 30, ya azumci watan Ramadana kwana 30 ko kwana 30 ba ɗaya. Idan ya azumci watan Ramadana, bayan watan Ramadana sai ya azumci kwana 6 daga cikin watan Shawwal, watan da yake zauwa bayan Ramadana kai tsaye, wanda muke cikin shi yau, wanda yau ɗaya daga cikin shi ne, amma banda ranar farko, ranar Idi. Wannan ranar Idi ba a azumtar ta. Kenan a cikin abin da ya saura na kwanakin, idan mutum ya azumci kwana 6 daga cikin shi, manzo Allah sallam ke cewa kana ka siyamu dahar, zai kasance kamar ya azumci dukkanin zamani. Kai ya azumci shekarar wannan gabaki ɗayanta, ladan a aiki kaɗan ne amma ladan da yawa. Da haka in uwa ai ƙoƙarin kiyayewa, mutum yana da daman ya azumci wannan kwana shidan a haɗe, yana da dama ya azumce su a rarrabe. Sannan kuma malamai suka ce ko da mutum da akwai bashi a kan shi na watan Ramadana, ba laifi yana iya azumta su, ya akhara watan Ramadana, ya rama watan Ramadana har zuwa lokacin da ya samu damar yi, kamar yadda ya halitta mutum ya akhara, amma kai ya yi jinkirin da har zai kai wani wata ya zo bai rama ba. Wannan a taƙaice shine khutbar mu ta yau. Abin da muka faɗi daidai Allah sanya shi cikin mizan na hasanat ɗinmu, malamanmu da shugabanninmu Allah sanya musu albarka, ƙoƙarin da suke wajen tabbatar da addini da wajen koyar da ilimi, Allah saka musu alkhairi, Allah sa kyakkyawa da alkhairi a zuriyarsu. Mu kuma da muke mabiyansu, masu karatu a gurinsu, masu tsayawa bayansu, kuma Allah sanya mu ma mu koyi da su. Sannan wannan gari namu na Damagaram, Allah ba shi zaman lafiya da kwanciyar hankali, ƙasar Nijar gabaki ɗaya, dukkanin mabukaci Allah Maɗaukakin Sarki ya biya mishi buƙata. Wannan watan ya riga ya gabata, mun yi aika na ƙwarai, ya Allah Maɗaukakin Sarki, muna roƙonka albarkacin wannan ayyukan da muka yi na ƙwarai, ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Aqimus salat.